نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna yau Litinin, safiyar Litinin 28 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 11 kenan ko ga watan 1 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'u a Tirmizi. Za mu tashi babi na 83, babu ma ja a filmaniyi wal mazi. Haka ne, babin da zai ma bayanin hukuncin maniyi da maziyi. Babin da zai ma bayanin hukuncin maniyi da maziyi. Malam yake cewa ai mimma yanbaghi, aljami'u kenan, wato wanda ya tattare mana littafin nan, yace mimma yanbaghi an nadhkurahu huna, yana daga abin da ya kamata mu ambata a nan, bayanu lughatil maniyi wal mazayi wal wadayi. Wato su waɗannan kalmomi suna da ainihin yare a larabce, a larabce suna da ainihin wato yadda ake faɗar su, don karka ji wani ya faɗa ka ce yayi kuskure. Qala Nawawi, Imam Nawawi ya faɗa a cikin Sharhul Muhazzab, yace amma lamaniyu fa mushaddadun, akan mashadda a ce almaniyu. Wa summiya maniyan, an ambace shi maniyi ne li'annahu yumna, saboda zubo shi ake yi. Kalmar zubowa, zubowa daga zubowa ne, ai ma'ana yusabbu, kamar yadda aka ambaci Mina. Mina inda muke zuwa mai aikin haji, akan ce mata Mina ne saboda lima yuraqu fiha min ad-dima'i, saboda zub da jini da ake. Mina ya nan ake layya ko anan ake hadaya, can ƙarshen Mina anan suka je suka yi majazara, ita ce ƙarshen, daga nan ka fita daga Mina. To yanka da ake yi ranar sallah sai sa ake ce mata Mina. Wa yuqalu amna a fi'ilin kenan. Yanzu fi'ilin sai ka ce amna, in ka ga dama ka ce wamana, in ka ga dama ka ce manna. Shi ma wannan duk sai kun zo ilimin tasarifi, a ilimin bayan kun gama nahu za ku yi ilimin tasarifi. Amna ko ka ce mana ko ka ce manna, shine malam ya ce yana da lugogi guda uku kenan. Sai dai wanda ya fi fasaha, an gane, shine me, shine na farko din, a ce amna, ba mana ba, ba manna ba. Shi ya zo a Ƙur'ani, an gane, domin Allah yana cewa min maniyin, sai ya ce yumna. Dan haka an ka ce amna, fi'ili madi kenan. Ina fi'ili mudari'in? Yumna. Dan Allah ana ganewa? Amna ya zubar da mani, fi'ili madi kenan. Yumna yana zubarwa, shine min maniyin yumna, shi ya zo a cikin Alqur'ani. Wa fil mazi, haka na a mazi ma akwai yare uku, kamar yadda muka sami yare uku a ina, a ainihin maniyi ko shi ma akwai. Zaka iya cewa almazyu, shine bi iskanin zali, zal din ay masa sukuni, wata khafiful ya'i, ya kuma ay mata tafifi, kada ay mata shadda, shine ka ce almazayu. Akwai kuma wala maziyu, dalin nan ay mata kisra ko shi kuma ya din ay mata me, ay mata shadda. Kaga yare nawa kenan? Yare ainihin bi kenan muka samu a nan wajen. Wahatani, malam yake cewa waɗannan yaruka guda biyu mashahuratani, mashahurai ne guda biyu. Akwai yare na uku, shine yake ce almaz, almazi, almazi, ba tare da yarka ambace ta ba. In ka ce almaziyu da almaziyu da almazi, an gane da kyau ko? Yare nawa kenan? Yare uku. Almaziyu da almaziyu, malam ya ce wannan sun fi shuhura a yaren Larabci, su ne za ka ta gani a hadisi da kuma ainihin wato littattafai. Amma almazi ba tare da yar an mata magana ba, an ce almazi kawai. Da Allah ana ganewa, wannan ba ta da ƙarfi, an gane, ba ta da ainihin wato shuhura. Sai alwadiyu. Alwadiyu shi ma bi iskanid dali wata khafiful ya'i, ka ce alwadda, shi kuma alwadda yu, alwadda yu. Wala yajuzu inda jamhurul ahlil lugha ghaira hadha, amma mafi yawan malaman lugha ba mu samu suna da wani yaran ba akan alwadiyu banda wannan. Ba kamar ka ce alwadiyu ba. Dan Allah ana ganewa, gaskiya wannan bai da shuhura, ba mu samu ba, kamar yadda malam ya faɗa, a wajen mafi yawan malaman lugha ba sa cewa alwadiyu ko a ce alwadi kamar yadda muka samu a can, sai dai a ce alwadiyu.
Kawai shine abin da muka samu. Shi ma daidai yake da kamar ainihin wato maziyi, kan gane? Idan an ɗauko kalmar maziyi, daidai yake da wannan ka ce maza wa amza wa maza, kamar da ce muka ce amna wa mana ko wa am wa manna. Shi ma haka za ka yi cewa maza wa amza wa maza, amma banda wadiyi kuma ka ce wada wa auda wa wadda, da za ka iya. Allah ka datar da mu. Malai ce abin da ake nufi da ainihin wato maniyi shine al-khuruj bi shahawatin ma al-futuri. Suka ce lalle sai an sami ɗayan abubuwa guda uku: a samu fitowarsa da sha'awa, sannan tare da me? Tare da sanyin jiki, a samu jiki ya zama yayi la'asar, an gane ko? Yayi rashin wato ƙarfi yayin da ya fita. Na biyu, a samu arra'ihatul lati tushbihu tal'a wal ajina, a samu yana da wari shi mani, warinsa yana warin hudar dabino ko kuma kullun koko. Asalisu, ma'ana ta uku, alkhuruj bi tazriqin wa dafa'in fi dafa'atin, a same shi yana fitowa da ingizo juna, an gane, ya rinka turo juna, wani yana bugowa yana bugowa. Wannan shine ka'idar fita ta maniyi ga lafiyayyen mutum, kamar yadda suka faɗa nan. A kullu wahidatin min hadhihi, ya ce kowane ɗaya daga cikin waɗannan sufofi da muka faɗa guda uku, ɗaya ma ta isa, ba lallai ne sai an ce haɗuwar su gaba ɗaya ba. Idan mani ya fito da sha'awa shikenan, tare da kuma sanyin jiki, ma'ana jikin mutum ya la'asar, sai iya cewa maniyi ne, ba sai ya fito da irin ingizar juna ba. In kuma da ingizar juna din ya fita, an gane, kuma ba a ji wani ainihin wato la'asar a jiki ba, shi ma siffa ce daga siffofin mai maniyi. Shine malam ya ce fa kullu wahidatin min hadhihi salasa kafiyatun fi kaunihi maniyan. Kowane ɗaya daga cikin siffofin nan sun wadatar a ce maniyi ne, ba a sharɗanta lallai sai an samu haɗuwarsu ba baki ɗaya. Fa amma maniyul mar'a, amma kaga maniyin ya mace, shi kuma fa asfarun raqiqun, shi kuma yala yala ne, shi kuma yana da rauni, ba kamar na ɗan namiji ba ne mai kauri. Shi na nata kurun ruwa ne haka wanda yake rarrauna, an gane, siriri, ai ma'ana mara kauri. Wani sa'in yakan yi fari ita ma, tunda ba an ce asfar ba, yalo yalo. Wani jikon akan samu maniyin ya mace fari tas, fari kal, ya danganta da lafiyarta da ƙarfinta, an gane. Wata tana da ɗan rauni, an gane, sai dai mafi yawa ya dankama kamar yadda Imam al-Haramaini wal Ghazali ya faɗa, shi ba shi da irin nau'i na fitar ɗa namiji, an gane, illa kawai attalazzuzu, kamar yadda malamai suka faɗa, za ta ji daɗi, an gane, wa futur shahawataha, ita ma za ta iya samun ainihin wato biyan buƙatar sha'awa ta yayin da ya fita, sai ta ji malam sha'awar ta kuma ta gitse, an gane, ta yi gyatsa, sha'awar ta tafi yayin da ya fita. In ba wannan ba, aka ce ba a samu wata ma'ana ta maniyin ya mace ba. Sai dai wasu sun ce shi ma yana da irin wari, irin warin na ɗa namiji. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Amma wadiyi fama'un abyadun, shi kuma ruwa ne fari, kadirun, amma gurɓatacce, an gane, sahinun, yana da kauri, yana kama da mani a wajen kauri, shi alwadayu kenan. Sai dai ya saba masa, ya saba wa mani a wajen me? A wajen kudura, an gane. Shi zaka gan shi kamar dan fatsa-fatsa haka, an gane, ya dan cakuɗa kamar ruwan ƙasa-ƙasa, ya dan gurɓata da wani launi na ruwan ƙasa-ƙasa, saɓanin maniyi. Shi maniyi babu kudura ta a ciki, shi kawai sai dai kauri. Inda suka haɗu kenan, sun haɗa wajen kauri, amma ba su wajen haɗa wajen kala ba kenan. Shi kuma ba shi da wari, yana fita yayin da aka gama bawali ne kawai. In an gama, mutum ya gama bawali, sai ka ga ya bayyana. Wasu sun ce idan mutum ya fara manyanta, a nan ne ma ya fi bayyana. Hukuncin su ɗaya da me? Hukuncin su ɗaya da bawali. Malai ya ce malamai sun haɗu gaba ɗaya, mu fara fitar da wannan hukuncin, ala annahu la yajibul gusulu, cewa wanka baya wajaba, bi khurujil maziyi, ta hanyar fitowar maziyi, wal wadayi da wadiyi. Wato mani ne kadai ake wanka, amma idan maziyi ya fita, idan wadiyi ya fita, duk malamai ba su yi saɓani ba, sai dai ka wanke gabanka. Ina fata an gane, suna daga cikin nau'in najasar da sai an wanke, amma ba a wanka. Mani ne kaɗai in ya fita ake yin wanka. Wannan shine zancen Imamu Nawawi da malam ya dan tsakuro mana. Haddasana Muhammad bin Amr as-Sawwaq al-Balkhi qala haddathana Hushaym an Yazid bin Abi Ziyad, ha ya canja isnadi. Qala wa haddathana Mahmud bin Ghailana qala haddathana Husayn al-Ju'fi an Za'idata an Yazid bin Abi Ziyad an Abdurrahman bin Abi Layla an Ali, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, qala, ya ce saltun nabiyya, Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anil mazai. Kaga an ce ya fi shuhura dama almazayu, ko ka ce almaziyu, ba sun ce wannan su ne wannan suka fi shuhura ba, almaziyu ko almaziyu, amma almazi ba shi da shuhura a yaren Larabci. Na tambaya Annabi akan me hukuncin fitar maziyi, an gane, da yake faqala, sai Annabi ya ce min almaziyi alwudu'u. A nan wajen akwai takadimi da ta'khiri, an gane, ina mubtada din? Alwudu'u. Min almazi shine labari din. To nan idan jari da majaruri ya fara gabata, daman shi ake fara gabatarwa. Min almazi alwudu'u, lallai za a yi alwala yayin da maziyi ya fita. Mutum yana da alwala, maziyi yana fito masa, alwala ta warware. Me kuma hukuncinsa? Ya je ya wanke gabansa. Ina fata an gane, duk da inda in ya ɗiɗɗiga mama a jikin cinyoyinsa da shauransu ya wanke, tufafinsa ya wanke, dan najasa ne, sai ya sake alwala. Wa min al-maniyyi al-ghuslu, ai ga hukuncin ya fita ko hadisi ƙwaya ɗaya. Shi kuma fitar maniyi, Annabi ya ce wanka ne yake wajaba. Wa min al-maniyyi al-ghuslu, wanka yana wajaba idan an fitar da maniyi. Malam yake cewa wannan hadisi sahihi ne, kamar yadda Imamu Tirmidhi shi ma ya inganta mana shi. Ya ce ainihin haza hadisun sahihun, haza hadisun hasanun sahihun. Wasu malaman suka ce me isa ya ce sahihi ne tare da cikin sa akwai Yazid bin Abi Ziyadin, shi kuma da'ifi ne? Kuma wasu sun ce ma inna Abdurrahman bin Abi Laila lam yasma min Aliyin, bai ji daga Sayyidina Ali ba. To malam ya tattake mana masala nan, ya ce ba Yazidi ne kadai ya kadaita da rawaito hadisin nan ba daga wajen Sayyidina Ali, yana da hanyoyi da yawa. Duk kuma waɗancan hanyoyin da aka rawaito daga wajen Sayyidina Ali, ɗalibin Sayyidina Ali, duk sun inganta. Don haka a nan ma mun ce sahihi ne yayi, an gane, ba dan ainihin wato Yazid bin Abi Ziyadin aka inganta hadisin nan ba kenan. An inganta shi ne don waɗancan hanyoyin da aka samu sahihai ingantattu. Sai yasa na Imam Tirmidhi ya hukunta shi, ya ce sahihi ne. Malam ya ce kuma abin da ya faɗa daidai ne. Ya ce domin ya ce wa qadar wuya an Aliyin, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin, anin nabiyyi, daga Annabi, min gairu wajahin, ta hanyoyi daban-daban. Kuma wa akhrajahu Shaykhani, Shaykhani ma ƙarshe kenan ko Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi. Shikenan ai shi ma min durqin, ta hanyoyi da yawa daga Sayyidina Ali da yake cewa kuntu rajulan mazza'an, ni mutum ne mai yawan fitar da maziyi. An ce lafiya ce take haifar da haka, lafiyayye ne shi. In kana da lafiya sai sha'awar ka tafi ainihin ƙarfi, tafi yawa. Yayin da baka da lafiya sai sha'awar ka ta zama rarrauna. Yawan zubar da maziyi ba rashin lafiya ba ne, lafiya ce yawan fitar da maziyi. Ana ganewa, yana nuna mutum yana da ƙarfin sha'awa. Yasa za ga suna da mata huɗu, bayan mata huɗu ma har da ƙwarori. Dan ƙarshe sai da na alwajen ƙwarorinsa sun kai wajen 10 ma, bayan ainihin mata hudun da ya haɗa bayan rasuwar na Matu. Ana gane karatun da kyau. Ya ce abin da aka ce wai Ibn Abi Laila bai ji daga Sayyidina Ali ba, ya ce wannan ma maganar rauna ce. An gane, ya ji karatun nan daga wajen Sayyidina Ali, in ji malam yake cewa. Masala ta biyu, masala ta uku ita ce fiqhun wannan hadisi. Gashi kamar haka: annahu yustafadu, bari mu karanta, an fa'idantu ko mun gano wani karatu a cikin wannan hadisin, kaunul maziyi, cewa maziyi mimma yujibul wudu'u, yana daga abin da yake wajabta alwala, walakinahu la yujibul ghuslu, sai dai baya wajabta wanka. Lalle mun fahimta a wannan hadisin. Abu na biyu da muka fahimta, annahu yustafadu aidan, mun ƙara fahimta kaunuhu min al-anjasi, lalle najasa ne. In an ce kawo mana najasa, ka sa shi a ciki. Daga cikin nau'o'i na najasa a shar'ance, ka sa ainihin maziyi a ciki. Li amrin nabi, saboda Annabi yayi umarni ya ce wa ghasal zakaraka, a wata ruwayar sai ya ce ka wanke gabanka. A gaba ce kai ka sake alwala ba, sai da ya ce ka wanke gabanka sannan sai ka sake alwala. Sannan mun fahimta a cikin wannan hadisi anna khurujal mani, cewa fitar mani yujibul ghuslu, yana wajabta wanka. Sannan mun fahimta anna shakhsa la yanbaghi an yaskuta amma yajhaluhu, bai kamata ba, wannan hadisi mun fahimta bai kamaci mutum musulmi ba yayi shiru akan abin da ya jahilta na al'amarin addininsa, ko da ko abin yana daga cikin abin da ake jin kunyarsa. Domin ya zo a wata ruwayar, wani yana daga abin da ake jin kunyarsa cewa ya umarci Ammaru ko ya umarci Miqdadu bin Ma'ad Karima da Allah tambayin min Annabi akan hukuncin fitar maziyi, domin ni mutum ne da nake yawan fitar da maziyi, amma kuma na jin nauyin Annabi.
Kaga yustaha ya kenan, yana daga cikin abin da ana jin kunyarsa, duk kunyarsa da ake ji, malam furta ka tambaya, wannan yayi daidai, ina fata an gane. To shine a nan ma malam ya kakkawo cewa yaya a can ya ce mana ya umarci Miqdadu, nan kuma an ce ya umarci Ammar ma, duk ruwayoyin sun zo. Sannan kuma a nan gashi ya nuna mana shi ya tambaya, ko ba haka ba ne? A nan shi ya tambaya. Sai malam yake cewa to akwai malamai da suka haɗa karatun, ina fata an gane, suka ce bayan ya sa waɗannan ɗin sun tambayan mar, an gane, to tambayan mar ɗin da suka yi shine ake ƙaddarawa majazi ne, shine ya tambaya. Yanzu nan da wannan mutumin ya rawaito mana ya ce Sayyidina Ali ya tambayi Annabi. Ha, to malam a majazi wannan a balaga za ku karanta a ƙa'ida, tunda sayyid ya umarci Miqdadi ya tambayi Annabi, ya umarci Ammar ya tambayi, kuma sun tambayan mar, kuma Sayyidina Ali yana wajen. Irin dabarar da yake nan, an gane, ka san kakan haka abu ya shafe ka sai ka sa wani ya tambayan ma dan kada fahimce ka a gane kai ne. Yace to Sayyidina Ali yana wajen, sai Annabi ya ba da amsa, sai a nan ya ce Sayyidina Ali yake, sai ya rawaito mana ya tambayi Annabi. Malam ai daidai ne, ai za a iya haka, tunda kai ka sa a tambayan ma, aka tambayan ma, nan gaba idan ka tashi bayani in ka ce Sayyidina Ali ya tambayi Annabi, ba laifi ba ne. An gane ko? Ana yin iya haka ko a mu a rayuwance, an gane, tunda daman kai ka sa aka yi ma tambayar, to dan za ka ba da labari nan gaba sai ka ce Sayyidina Ali ya tambayi Annabi, shikenan kowa da ya fahimci shi yasa aka yi tambayar, amma mubasharatan ba shi ya tambaya ba, saboda ruwaya ta tabbata a Buhari ya ce ni ina jin kunyar Annabi saboda limakani ibnatihi indi, saboda ni nake auren yarsa. Kana auren yan mutum ko malamin ka ne, gashi nan annabin ka ne, ko ba haka ba ne? Kaga da jin nauyi irin waɗannan, ya mai hukuncin maziyi, kaga da jin nauyi tsakaninka da sirikinka ne kai ma wannan tambayar, sai ka sa wani, ba laifi ba ne wannan. Akwai me? Akwai ainihin wato ladabi, akwai hikima. Malam ya ce wafil babi, in ji Imamu Tirmizi, a wannan babi akwai hadisi da aka rawato irin na Sayyidina Ali anil Miqdad bin al-Aswadi, daga Miqdad dan Aswadu, wa Ubayy bin Ka'bin, da Ubayy dan Ka'bin. Malam da ya kawo mana hadisan a nan wajen. Yace wa qad ruwiya an Aliyin, an rawaito daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin, anin nabi, daga Annabi, min gairu wajahin. Hukunta wannan hadisi Imamu Tirmidhi yake so ya ma, ba can ya ce ma sahihi ba ne? To shi ma Imamu Tirmidhi ya san Yazid bin Abi Ziyad tsararrauna ne ai a ruwa yadda ya kawo. To amma kar ku manta, shi fa Imamu Tirmidhi dama mun faɗa tun a muqaddamarsa, da hadisin da zai rinka kawo ma, zai kawo ma hadisi ne wanda an rawaito shi, wanda ya shuhura ruwayar tasa, amma zai kawo ma shi daga wani sahabin da bai shuhura ba, ko daga wani tabi'in da bai shuhura ba. Ai daman yana daga cikin ainihin wato miza, an gane, wani irin fice da Imamu Tirmidhi yayi, da hadisin da zai kawo ma akwai shi watakila a cikin Buhari, amma ba zai kawo ma da irin isnadin Buhari ba. Da Allah ana ganewa, ba zai kawo ma shi da irin isnadin Imam Muslim ba, sai ya kama da wani isnadi, an gane, wanda yana tabbatar ma ya inganta. Kama a nan wajen, me isa Imam Tirmidhi ya ce wa qadaru ya an rawaito shi min gairu wajahin? Dan ya sama nutsuwa a zuciya. In kana da fahimta, kai ma kana da ilmin rijali, cewa Yazid din cin bin Abi Ziyadin da'ifi ne, to tunda an rawaito shi ta hanyoyi da yawa, hadisin ya inganta kenan. Sai yasa ya ce ma min gairu wajahin. Dan Allah kuna ganewa, ta hanyoyi da yawa, ai turuqu kenan, hanyoyi da yawa, ba wai shi kadai ne wannan bawan Allah nan ya rawaito shi ba, an sama masa mutaba'a, wasu sun yi supporting ɗinsa sun rawaito, akalla mutum uku ne, wanda duk a nan malam ya kawo su, kuma duk ruwaya su sahihiya ce. To kaga ya ta ƙarfafa wannan, shikenan ai ta daga, an gane. Sai ya ce kuma a nan malam yake cewa me isa ya ce wa kadar ruya, shi ma ku yayi dan gaba. A ka'ida in an ce ruya a wajen malaman hadisi, ana samun rauni ne a wannan maganar. A ka'idar malaman hadisi, duk inda suka ce ruya ko hukiya ko zukira, sun sa mata shakku wannan ruwayar, sun sa mata tamridi. Da Allah ana ganewa. To banda Imamu Tirmidhi, ku kiyaye, yakan kawo hadisi sahihi wanda Imamu Buhari, Imamu Muslim ya rawaito shi, amma sai ya ce wa qad ruya, wato al'adarsa ce kenan. To tunda al'adarsa ce, sai mu waye, ina fata an gane, sai mu gane da inda ya ce ruya, kada mu rinka kawowa kai tsaye, mu rinka hararowa bai inganta ba, ko magana ce ta rauni, ba magana ce ta rauni ba, tunda al'adarsa ce. Mafi yawan abubuwan da suka tabbata sai ya ce musu ruya. Kamar nan ai da sai ya ce ainihin wato wa kadarawa, ko ba haka ba ne? Sai ya ce ruya. To yana nufin dai wato al'adarsa ce, kamar yadda malamai suka faɗa. Ya ce an rawaito daga Sayyidina Ali ta hanyoyi da yawa ma cewa minal mazai alwudu'u, Lallai alwala tana wajaba idan an fitar da maziyi. Wa min al-maniyyi al-ghuslu, lallai wanka yana wajaba idan maniyi ne ya fita. Sannan wa huwa qawlu ammati ahli ilmi, wannan shine maganar mafi yawan malaman ilimi, duk sun tafi akan wannan. An gane ko? Mafi yawa sun tafi akai, ai aksaruhum, kai bal qawlu jami'ihim. Inji nan Malam Muhammad al-Ethiopi ya ce kai shine faɗin gaba ɗayan su ma, la khilafa, ba a samu saɓani ba. Bayan da aka samu saɓani, wani ya ce mana a'a, ai in mani ya fita ba za ka yi wanka ba, ba wajibi ne ka yi wanka ba. Ko kuma ya ce mana a'a, ai lallai idan mazi ya fita sai ka yi wanka, wajibi ne ka yi wanka. Ya ce a'a, ba a samu ma saɓani ba. Mina sahabin nabi, sahabban annabi, shine maganar mafi yawa daga cikin sabon annabi, manya-manyan malamai kenan, wa tabi'ina, da tabi'ai da tabi'ai. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, wannan shine abin da Sufyan ath-Thawri ya tafi akai, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, wa Ahmad, da Imam Ahmad bin Hanbalin, wa Ishaq bin Rahawayhi, da Ishaq dan Rahawayhi. Kai bal qala fil Fatahi, Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce huwa ijma'un, wannan malam magana ce ijma'i, ba inda aka yi saɓani. Yace malamai gaba ɗaya sun haɗu, ijma'i ne malam. Dan haka yanzu duk wani wanda ya tsakure ko ya yi magana yake cewa ai wato wankan janaba, an gane, baya wajaba dan an fitar da ainihin mani, malam ya zama zindiki. Dan keta ijma'i zindiƙanci ne. An gane, an yi ijma'i, kai kuma ka zo ka keta shi, kowa ya shi sai a watsan da maganarsa. Da Allah ana ganewa. Babu ma ja'a fil mazi, ya gama ma da can. Babun kuma wani babi ne da malam ya kulla mana shi a nan akan mazi yusibu thawba, da ya samu tufafi, mai hukuncinsa? Can a nema hukuncin fitarsa daga jikinka. In ya fita daga jikin ɗan adam, walwala yake wajabtawa. An gane? Nan kuma sai ya samu tufafin jiki, me yake hukuntawa? An gane? Shine zai gaya maka. Haddasana Hannadun qala haddasana Abdatu an Muhammadin bin Ishaqa an Sa'id bin Abi bin Ubaid, huwa ibn as-Sabbaqi, an abihi an Sahal bin Hunayfin, shine sahabin annabi ne. Qala, ya ce kuntu alqa min al-mazayi shiddatan wa ana'an, na kasance ina fama da tsanani da wahala, shiddatan tsanani, wa ana'an da wahala daga fitar maziyi. Ai ma'ana me wahalar da nake fama da shi? Fa kuntu ukthuru minhu al-ghusla, shine wahalar. Shi bai san hukunci ba, duk sanda ya fitar masa ya je wanka. Za su kuma da lafiya, don kasan ƙasashen da suke da zafi an ce sun fi sha'awa a rayuwa, hususan ƙasashen da suke da sanyi. Yanzu garin da yake da sanyi ba kasafai suke da sha'awa mai ƙarfi ba. Garuruwan da suke da zafi sun fi sha'awa. Da Allah ana ganewa, ƙasashen Laraba suna da zafi, don haka yana yawan zubar da maziyi. Allah ne ya ba su lafiya, saboda haka shi kuma ya ɗauka hukuncin tsawonka. Wahalar da yake fama kenan, da inda ya fita ya je ya wanka, da inda ya fita ya je ya wanka. Ya ce ina yawan yin wanka daga fitarsa. Fa zakartu zalika li rasulillah, sai na zo na gaya wa annabi, na gaya wa annabi hakan. Wa sa'altuhu anhu, na tambaye shi mai hukunci ya rasulullah, ka ji abin da nake fama da shi, ni ma kamar sai da na Ali ne ko, kuntu rajulan mazza'an, ina yawan fitar da shi kuma ina yawan yin wanka. Faqala, sai annabi ya ce Allah sarki, innama yujzi'uka min zalika alwudu'u, ai ya wadatar da kai alwala. Allah sarki, alwala za ka ringa yi, ai shine hukuncinka. Innama yujzi'uka, abin da ya isar maka, abin da ya wadatar da kai, alwudu alwala. Fa qultu, sai na ce ya rasulullah, ya annabin Allah, kaifa bima yusibu thawbi minhu? Ga hukuncin sai yanzu ya zo. To kuma me hukuncin irin taɓa tufafina da yake yi? Idan ya taɓa tufafina shi mazi din, me hukunci? Kala, sai annabi ya ce ya kafi ka, shi ma ya isan maka, an ta ahuza kaffan min ma'in, ka ɗebi ruwa tafin hannu, fatan zaha bihi thawbaka, ka yayyafa a tufafinka, haisu tara annahu asaba minhu, inda kake ganin ya taɓa. Anan wasu ka ce wankewa ke nufi, wasu ka ce ba wankewa ba ne sam. Nan ma wata rusa ce, tunda abin yana yawaita, kawai yayyafa ruwa a wajen, shikenan yayi mala. Inda kake tunanin ya samu, yayyafa ruwa a wajen, dan ba wankewa ya ce ai ba. Mala ya ce darajar wannan hadisi, Imamul Tirmizi ya ce hasanun sahihun, gashi can yana cewa qala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun la na'rifuhu illa min hadisi Muhammad bin Ishaqa. Ba mu taɓa jin wanda ya rawaito wannan hadisi ba, shine la na'rifuhu, Sai daga Muhammad bin Ishaqa fil mazayi, akan hukuncin mazi in ya taɓa tufafi. Misla haza, misalin irin wannan karatu, a ce a debi ruwa cikin tafin hannu a yayyafa. Babu wanda ya rawaito hadisin nan in ba bawan Allah nan ba. Imam Tirmidhi ya gama karatu, ya ce ba mu taɓa ji ba, ba mu san shi ba sai ta nan wajen. Kuma ya ce hadisi ne hasanun sahihun, amma wannan bawan Allah ya ce a'a, sai dai ya ce hasanun ne. An gane, li ajal min ajalil kalami, saboda akwai mutane da suka tattauna, suka yi maganganu akan Ibn Ishaqa. Sai an gane abin da ya fi inganci a ce hadisinsa bai kai darajar sahihi ba, sai dai a ce ina ƙarƙashin daraja hasanun, bai kai darajar A ba, yana darajar B. A yanzu an gane upgrading da ake yi, daraja daraja, da yanzu ko ka je makaranta irin su jami'a su suke wannan. In kai abu mai kyau sai a sa ma A, to ƙarshe kenan. Wani sa'in a ce A plus, an gane, ko kuma in baka a ce B. Da Allah ana ganewa, B ya kamata a ringa cewa. Sai dai a nan sai ya ce takan yi, an gane, watakila shi Imamu Tirmizi akwai inda in ya rawaito hadisi yana ganin hasanun ne, akwai kuma inda idan wannan bawan Allah ya rawaito hadisin yana ganin ya kai darajar sahihun. Ya ce watakila sai yasa Imamu Tirmizi ya faɗi wannan kalmar. An gane irin wato abin da aka fahimta kenan, kamar yadda malamin nan ya bayani. Ana ganewa, ya ce ai takan yi fa innahu taratan yusahihu hadisahu, takan yi wani jikon yana cewa yana da darajar hadisi hasanun, wani jikon in ya rawaito hadisi to darajar hadisin sa hasanun ne, wani jikon shiru ma yake baya hukunta shi. Da watakila shine dalili, ya danganta da irin yadda yanayin isnadin ya zo. In isnadin ya zo da yadda za a cewa hadisin hasanu, shikenan. In za a iya ce masa sahihun, shikenan. Ya ce abin da yake faruwa kenan. Ya ce wa qad ikhtalafa ahlul ilmi, ma abota ilimi sun yi saɓani fil mazi, a wajen mazi yusibu thawba, da ya samu tufafi, me hukuncin sa? Fa qala ba'dhum, wasu suka ce la yujzu'u, babu wani abu da yake wadatarwa illa al-ghusl, sai wankewa kawai, haka suka ce. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine faɗin Imam Shafi'i, wa Ishaqa, da Ishaqa ibn Rahawayhi. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce yujzi'uhu nadhu, shine wannan hadisi, da wannan hadisi suka dogara kenan. Ya isa ka ɗebi ruwa cikin tafin hannunka kai yayyafe, ya isa. Sabanin da aka sa. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ma ga abin da ya ce, cewa yi arju an yujzi'ahu nadhu, shi ma ya tafa kan hadisin nan. Yace ina sa rai zai iya wadatar da mutum in dai ya zo ya gama zai a tufafinsa, ya yi marme, ya yi mai yayyafe, ya yi mai yayyafe kawai, malam ya fi. Malam yake cewa aljami'u kenan, ya ce indi, ni a wajena, annama qalahu Shaukani, abin da Shaukani ya faɗa ya fi daidai, shine inda aka ce fatarushi, ka yayyafan nan. Imamu Shaukani a nan ya dandake masala, ya tattauna ta, yake cewa rusa ce musulunci ya mana. Akwai wanda suke ganin a'a, suka yi tawilin yayyafan nan da wankewa. An gane, Imamu Shaukani ya ce a'a, yana ganin yayyafan nan ma ya halatta, kamar yadda sai Imamu Ahmad suka tafi akai da wasu malaman, in kai yayyafan yayi, in kuma ka wanke din yayi. An gane da kyau ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina ganin ayi mun uzuri, amma mu dan kwana a nan wajen, sai idan kuma Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora, saboda ina dan fama da dan mura, amma dai tana yin sauƙi. Allah madaukin sarki ya ba mu lafiya, ya kara mana lafiya, ya jibanci lamarin mu. Ina jin ka, alaramma.
Masu magana wankin nan, ina ga su suna cikin wanda ba sa yawan yin tsarki.
Ba sa yawan yin tsarki. Ayyo, to kaga maziyin baya damun su kai watakila ko?
Ba sa yawan yin.
Eh, to ko kuma a nan wajen kai ma kuma kai nazari, ai ba ana magana tsarki ba ne, ana magana shafa a tufafi ne. Ka gane ya wato tunda shi wancan, ko kuma mu ce su baya yawan fito musu. Eh, na gane fatinka, tunda yana yawan fitowar shine watakila zai rinka taba tufafi. Ka ga ya taba ma tufafi, a ce kuma sai ka wanke, kaga malam ai da matsala. Sai aka sauƙaƙe maka, sai ka rinka yayyafe. Shi ne abin da malam Alhamma yake nufi. Kaga watakila da suka ce su suna ganin sai an wanke, to malam wani sai ya wata ɗaya, wata biyu bai taɓa shi ba. Kaga ba sa yawan yi kenan. Lalle malam wannan nazari ne mai kyau da malam yayi, ko kuwa an gane su ko waɗannan wata da suka tafi, to daman ko a ce ma misali dai ko yana yawan yi ko baya yawan yi, malam zahirin hadisi dai abin da ya nuna kenan. Kuma wannan wani sauƙi ne na shari'ar musulunci, tun daga shi annabi cewa an tafuza kaffan min ma'in fatandahu bihi.
Kaga wani sauƙi ne kenan na shari'a, an gane? Kuma ya kamata mutum ya karɓi saukin, kada ya ce lallai sai ya wanke din. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Jama'a, dangane da littafin da za mu sa na Sunan Ibn Majah, ko kuwa ina ganin mu bashi zuwa nan da sati 2 ko sati 3 ba, saboda a jama'a su dan mallaka din tukun, an gane? Akwai a kasuwa, akwai na 2500, akwai na 3000 na Darul Gadi, amma ya fi kyau shi na Darul Gadi din, gaskiya ya fi kyau. To sai yasa kullum tun tala-tala na sha faɗe, mutum ya ƙoƙari ya mallaki kutubu sitti ɗin nan. Wannan yana nuna kai gangariyan ainihin wato masoyin annabi ne, a ce ku ƴaƴanka in ka mutu ma su zo su gansu a labararanka, a littattafanka. Malam, ai an fatattaki shi'a, ko ba haka ba ne? Ko an fatattaki malam shi'a. A ce littattafan nan guda shida da manya-manyan malamai suka ce duk mutumin da ya san su da wahala ya mafatawa a addini bai ba da amsa ba, ko iya suka karanta. Dan ka tafi waɗansu littattafan maimai ne, duk abubuwan da suke ciki nan ne. Yanzu ka ɗauko Bulugul Maram, ai da ciki aka ɗauko, ko su Riyadus Salihin in ka ɗauko, ai da a ciki aka ɗauko. Saboda haka yake ta ganin duk littattafan da za ka yi ta gani maimai ne, ɗaukowa ne, cirowa ne daga waɗancan littattafai. Sai yasa malamai suke ta ba mu shawara, hususan Albani ya ce a dandaki littattafan nan guda shida, in aka san su an gama. To ai ina da kyau a matsayinka na mumini a ce kai ma ka tattara su ga sunan a jere, ko da masu sifili ɗaiɗai ɗin ne. In kana da hali ka sai, akwai masu uku uku, akwai masu hurhudu, akwai masu biyar biyar, duk ana yi, wanda akwai ɗan ta'aliki a ciki ne da shauransu. Kai ma sai ka jera su, idan ka mutu aka gada, yana ɗaya daga cikin abubuwa guda bakwai da za a ringa rubuta ma ladansu: ilimi da ka yada, ko littattafai na Alkur'ani da na hadisi da ka bari aka gada, za a rubuta ma ladansu. Da haka yawan da ku ringa sai malam, ko da ba ku zo karatun sa ba, ballantana kuma wata ran sai ga an zo za a yi su, an gane? A da 1000 ake sai da su farkon kawo su, to amma yanzu ka ji 3000, 2500 da shauransu, kuma masu sifili ɗaya ɗin fa. In masu sifili hurhuɗin ne ka ji an ce 5000, 7000, haka za ka ji ana faɗi. Da Allah ana ganewa. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Abu na biyu, akwai wata ishara da ne a can, a nan ma na so in yi a makarantar mu ta nan Rinji, cewa ya cancanta a taimaka malam Alaramma, an gane da kyau, kurin a rinka zuwa da hannu ba zuwa da kafa ba. To kuma waɗansu ɗin gaskiya sun tattaimaka ɗin daidai gwargwado, don ya gaya mu wasu kuma ni suka ba ma in bashi. To gaskiya yana ta godiya. Mun yi haka ne kamar yadda na ishara na ce girman Alkur'ani za duba, tunda Alaramma ne mahaddacin Qur'ani, mu kuma muna son Allah, muna son annabin Allah. Alama ce ta san Allah ka so Qur'ani, alama ce ta san Allah ka so ahalullahi wa khassatuhu. Malaman Qur'ani ahalullahi ne, haka annabi ya ce, su ne ma keɓantattun Allah wanda Allah ya fi ji da su, an gane? Yana daga girmama Allah girmama mai Qur'ani, wanda ya haddace Qur'ani yake bin Allah da wannan karatu nasa. Yana ɗaya daga cikin alarammomin masu ja mana sallah a nan ainihin masallacin nan namu. To ne wannan isharar, abin da yasa nake faɗi a godiya, an gane, da ya ce yana godiya, sannan kuma ya musu addu'a, Allah ya yawaita musu arzikinsu, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alheri. Domin sai ya kira wani ya gaya min akwai waɗanda wallahi sun tattaimaka, akwai wanda ni aka bawa ma in bashi. Ina fata an gane. Ina jin sai yau ma zan kira shi in bashi din. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka, Allah ya sa musu albarka a dukiyarsu, Allah ya sa musu albarka a dukiyoyinsu. Ubangiji subhanahu wataala da ni da su ya ba mu ladan da muka ga girman Alkur'ani muka yi wannan aiki. Allah ka karɓa mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu dan rahamaka dan jin kanka. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Ubangiji muna neman yardarka, Allah muna neman yardarka, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka sa mana ikhlasi a ayyukanmu, Allah ka yaye mana duk masassaran da suka dame mu, Allah duk masassaran da suka dame mu, Allah ka yaye mana. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa zurriyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waj'alna shakirina ni'amika musnina biha alayka qabilina laha wa atmimha alaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.